Bismillahi walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwana masu albarka da muke haɗuwa da ku ta wannan kafa mai albarka kan topic ɗinmu mai muhimmanci, ahkamu siyami wa muftiratuhu, hukunce-hukuncen azumi da abubuwan da suke lalata wa mutum azuminsa. Lallai a baya mun yi darussa da yawa, yau kuma insha Allahu za mu ambaci ko za mu fara bayani kan karkasuwan mutane dangane da azumin watan Ramadan. Dangane da watan azumin Ramadan, dangane da azumin watan Ramadan, mutane dangane da aikata shi ko kuma samun uzurin da zai hana su aikata shi, maluma suna kasa su kashi 10. Daga cikin maluman da suka yi wannan bayani, suka tara bayanai gamsassu akan haka, akwai shehin musulunci Muhammad bin Salih al-Uthaymin a littafinsa Majalisu Shahri Ramadan, littafi mai muhimmanci da ya ambaci darussa guda 30 a matsayin kowane darasi guda ɗaya za a yi shi cikin majalisi ɗaya, gwargwadon kuma yawan kwanakin watan, wato watan Ramadan in ya zama kwana 30 ne ko 29. A taƙaice dai ya yi majalisi 30 wadda zai kyautu a ce kowane majalisi daga cikin waɗannan majalis ɗin an ɗauke shi, an tattauna, an karantar da mutane shi a cikin yini daga cikin yinin Ramadan, sai ya zama daga farkon Ramadan zuwa ƙarshen su za a iya kammala littafinsa. Wannan abin da ya yi kuma dama maluma gabaninsa ko tare da shi sun yi irin wannan wa mutane, da fatan Allah ya saka musu da alkhairi. Kamar shehin musulunci Ibn Rajab Alhambali ya rubuta littafi da ya sanya masa Lata'iful Ma'arif fi ma limawasimil ami min al ma'arif. A wannan littafin ya bi mausimi mausimi da ke cikin shekara, lokuta lokuta, watanni, satuttuka, yini na shekara sukutum. Duk wani wata, duk wani yini wadda shari'a ta yi umarnin a yi wata ibada ta musamman a cikin wannan yinin, zai ɗauko ta yi bayanin ta yin an zo wannan yinin. Lata'iful ma'arif fi ma limawasimil ami min al ma'arif. Don haka zai ɗauki al-muharram ya yi bayanin cewa yana daga cikin watanni da suke da alfarma. Inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa samawati wal arda minha arba'atun hurum. Allah da subhanahu wataala ya bayyana mana cewa inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah, watanni guda 12 ake da su. Haka lamarin yake, haka kirgin yake a wajen Allah kuma a cikin littafin Allah. To a cikin watanni 12 akwai guda huɗu masu alfarma. To in ya ɗauki na farko sai ya gamsassun bayanai, duk wani hadisi, duk wani wata mas'ala take da alaka da watan farko zai bayaninta. Sai ya tsallake ya je wata na biyu, Safar, Rabiul Awwal, Rabiul Thani. Kamar Rabiul Awwal ya faɗi cewa a wannan watan aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da dai duk wasu abubuwa da suke da alaka da wannan watan. Ya tafi Rabiul Thani, Jimadal Ula, Jimadal Akhira, Rajab, Sha'ban, Ramadan wadda a kansa muke magana, Shawwal a cikinsa ake idin Ramadan, Zulqa'da a cikinsa ake su haraman aikin hajji da kuma wato Shawwal da kuma Zulhijja din, wato watanni uku na ƙarshe wadda a cikinsu alhajju ashhurun ma'lumat faman farada fihinna alhajj fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil Hajj. A taƙaice haka ya bi waɗannan watannin, yana ɗaukan kwanakin su ɗaya bayan ɗaya, duk wani wadda ke da wani abu na musamman a cikinsa ya ɗauka ya yi bayani wa mutane, don dai ya zama musulmi a kwanakinsa na shekara gaba ɗaya an nusar da shi, an karantar da shi abubuwan da Allah yake neman ya aikata. Idan ka yi aiki da wannan littafin na shekara guda, wata shekarar ma sai ka sake aiki da shi, wata shekara sai ya zama rayuwarka gaba ɗaya ka tafiyar da shi kan abin da littafin ya hukunta na iyi sai ka aikata, bari ka bari.
Haka Malam Abubakar Jabir Aljazairi hafizahullah shi ma ya rubuta littafi Almasjidu wa Baitul Muslim. Almasjidu wa Baitul Muslim. A tsarinsa wannan littafin za ka iya ɗaukansa ka je masallacinka ka yi ta karantar da mutane, kuma za ka gama shi cikin shekara guda in kullum za ka yi darasi ɗaya, domin ya yi yawan darussan yawan kwanakin shekara. Haka kuma in ba a masallaci za ka karantar da al'umma shi ba, la'alla a gidanka ne tsakaninka da iyalanka, to shi ma kullum akwai abu darasi guda ɗaya da za ka yi. In ka muku darasin kuma ku yi ƙoƙarin kai da su ku yi aiki da abin da kuka yi darasi a kansa, sai ya zama cikin shekara daga farkon littafin zuwa ƙarshen sa kun gama karanta littafin, kun san abin da ke ciki na addini, sa'annan kuma kun yi aiki da shi. To haka Malam Salihu Al-Uthaymeen shi ma ya ɗauki watan azumi ya yi majalisi 30 gwargwadon kwanakin watan, da burin musulmai su rinka ɗaukan su a masallatansu da kuma gidaddajinsu, suna karanta wannan littafin, suna jin hukunce-hukuncen Allah, suna aiki da su. To dai shi ma a cikin littafinsa Majalisu Shahri Ramadan ya ambaci karkasuwan mutane guda 10 dangane da wajabci ko rashin wajabcin yin azumin watan Ramadan a kansu. Na farko daga ciki, alqismul awwal المسلم البالغ العاقل المقيم القادر السالم من الموانع. Wannan shine kaso na farko. Musulmi balagagge mai hankali, mazaunin gida ba matafiyi ba, mai iko, alƙadir, tsohon da ya gajiya ya gaji ya gaji ba zai iya azumi ba, tsufar ta kai yadda ta kai, to wannan ya zama ghairul qadir, ba shi da ikon yin azumi. Sa'an nan as-salimu min al-mawani, mutumin da ya zama babu abubuwan da za su hana shi azumi din wadda suka siffanta da shi ko ya siffanta da su, wato ya kuɓuta ga barin abin da zai hana shi yin azumi. Irin wannan mutumin yajibu alaihi sawmu Ramadan ada'an, dole yayi azumin watan Ramadan a watan Ramadan din, ba wai ya ɗauki azumin wasu kwanakin Ramadan ya yi su a wasu watannin ko wasu yinin na daban ba. A'a, yajibu alaihi sawmu Ramadan ada'an fi waqtihi, a lokacin azumi din, lidilalati alkitabi wa sunnati wal ijma'i ala dhalik. قال تعالى: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه. Ga umarni daga Allah, duk wadda Allah ya sa watan ya zo yana dare yana cika kuma waɗancan sifofin da aka ambata, to dole ne ya azumce shi. Aya kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa idza ra'aytumul hilala fasumu, in kuka ga jinjirin watan Ramadan to ku fara azumi. Haka kuma musulmai sun yi ijma'i kan cewa wajibi ne wadda ke da waɗancan sifofin ya yi azumi a cikin Ramadana. Sifofin muka ce na farko dole ya zama musulmi. Kafiri shi azumi ba wajibi ba ne a kansa. Kuma idan da zai yi azumin, azumin ba karɓaɓɓe ba ne, Allah ba zai ba shi lada a kansa ba. Ko da yake matsalan farko, shin azumi wajibi ne akan kafiri wadda ba musulmi ba ko ba wajibi ba ne? Wannan akwai saɓani akan ta wajen maluma. Wasu sun ce wajibi ne a kansa ya yi, amma kuma ba a ce yayin ba sai ya shiga musulunci. Bi ma'ana azumi wajibi ne a kansa ya yi, sa'an nan an nemi kafin ya yi azumin kuma ya ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, ya shiga musulunci sai kuma ya yi azumin. Suka ce hikimar a ce azumin wajibi ne a kansa shine idan har bai yi azumin ba ya kuma ci gaba da shirkansa, to Allah zai masa azaba akan shirkan, zai masa azaba akan rashin azumi, zai masa azaba akan rashin sallah, zai masa azaba akan rashin zakka, zai masa azaba akan rashin bin umarnin da duk ya zo cikin Alkur'ani da kuma la'alla aiki, wato aikinsa da hanin da ya zo cikin Alkur'ani. Domin an nemi mutum ya hannu kan hani, duk abubuwan da aka hana, shirka, bid'a, giya, zina, kaza kaza, an nemi bawaye me ya hannu daga aikata wannan. To la'alla shi wancan kafirin kaga kuma yana shan giya, sai ya zama kenan Allah zai masa azaba akan rashin bin, rashin yin sallah, rashin yin azumi, rashin yin tauhidi, rashin yin ittiba'in annabi, bin annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka kuma zai masa azaba akan shan giya, zai masa azaba akan zina, zai masa azaba akan duk laifuffukan da ya aikata wanda kuma Qur'ani ya hana aikata su.
Don haka a wannan ƙaulin shine al-kuffaru mukhatabuna bi furu'i shari'a. Ɗaya ƙaulin kuma suka ce a'a, ba wajibi ba ne a kansa. To amma dai ingantaccen magana shine na farko din, maganan farko cewa wajibi ne a kansa, amma kafin yayi wannan azumin to kuma dole ne sai ya ce la ilaha illallah ya shiga musulunci kafin yayi azumin, ya zama ya aikata abin da ya zama wajibi a kansa, sa'an nan kuma azumin ya zama sahih, ya karbu a wajen Allah subhanahu wataala. Dalili akan haka, Allah subhanahu wataala idan ya shigar da 'yan wuta cikin wuta, za a tambaye su tambaya ta bakanta musu rai, a ce ma salakakum fi saqar, me ya shigar da ku cikin wutan saqara? Qalu lam naku minal musallin wa lam naku nut'imul miskin wa kunna nakhudu ma'al kha'idin wa kunna nukadhibu bi yawmiddin hatta atana al-yaqin fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'in ila akhir al-ayat. Banda ƙaryata ranan kiyama da suka yi, wanda shine babban kafircin da suka yi, to banda shi za su ce ai ba mu kasance muna sallah a duniya ba, shi ya kai mu wuta. Kaga kenan barin furu'u shari'a, barin sallah, barin azumi, barin zakka. Ma salakakum fi sakar qalu lam nakum minal musallin wa lam nakun nut'imul miskin, ba ma ciyar da miskinai, wa kunna nakhudu ma'al kha'idin, muna ta kutsawa kawai tare da masu kutsawa, wa kunna nukazzibu bi yawmiddin, ga babban laifin, muna kuma ƙaryata cewa akwai ranan da za a yi hisabi wa mutane, ranan sakayya, har mutuwa ya zo mana. To dai Allah subhanahu wa ta'ala kafin ya karɓi aikin azumi ko sauran ibadu na bawa, dole ya zama bawan musulmi ne. Wa man arada al-akhirata wa sa'a laha sa'yaha wa huwa mu'min fa ulaika kana sa'yuhum mashkura. Duk wanda ya nufi lahira da aikinsa, ba neman yabon duniya yayi aikin don ya samu ba, yayi azuminsa don sauke farilla, don neman yardan Allah imanan wa ihtisaban, ba don mutane su yaba masa ko don sum'a ko don riya ko don wani abu ba. Wa sa'alaha sa'yaha, kuma yayi aikin kamar yadda shari'a ta koyar, wa huwa mu'min, yana nan a musulmi, fa ulaika kana sa'yuhum mashkura. Haka kuma Allah subhanahu wa ta'ala cikin ayoyi da yawa ya nuna cewa su kafirai ba za a karɓi aikin su ba. Qul lil ladzina kafaru in yantahu yughfar lahum ma qad salaf wa in ya'udu faqad madat sunnatul awwalin. Ka gaya waɗanda suka kafirce, idan har suka hannu daga kafircinsu suka dawo suka yi imani, to za a gafarta musu abin da ya gabata na munanan ayyukansu. Amma in suka dawo suka ci gaba da sabawa Allah, to kamar yadda Allah halaka kafiran da suke gabaninsu ko kuma ya musu talala suka je suka haɗu da shi, to su ma waɗannan ko ya halaka su tun a nan duniya ko kuma in sun je lahira su haɗu da abin da ya dace da su na sakamako. A taƙaice dangane da shari'in farko, kafin Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi azumin mutum, azumin ya zama sahih ba fasid ba, dole sai mutum ya zama ya cancanci ya yi bauta. Wane ne kuma ya cancanci yin bauta? Shine wadda ya musulunta. Wadda ya musulunta kenan. Idan da mutum zai zo ya musulunta a tsakiyar Ramadan, muna faɗan hukunce-hukuncen azumi ne jama'a. Idan da mutum zai zo ya musulunta, ana wajen tafsiri sai aka kawo wani daga cikin waɗanda ba musulmai ba, ya ce na zo ne na shelanta muku cewa ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah, ya karɓi musulunci. Yana yin haka sai mu ce to tunda a tsakiyar Ramadan ka musulunta, to ka sani azumi daga yanzu ya zama wajibi a kanka, kuma dole ka kame bakinka ka ƙare yinin. Farkon yini da azumin jiya da na shekaran jiya da na bara ba za mu nemi yayi ba, saboda a lokacin bai musulunta ba, saboda al-islamu ya jubbu ma kana qablahu. Shi a lokacin ba musulmi ba ne, don haka ba a neman yayi wani aiki. Amma daga musuluntansa dole ya kame bakinsa. Shine na ce dole ya kame baki. Abu na baya kuma ba za a nemi ya rama shi ba, ba za a nemi ya rama shi ba. Wannan dai dangane da sharaɗi na farko kenan. To kuma sharaɗi na biyu shine dole ya zama baligi, dole ya zama baligi. Yaro wanda bai balaga ba, shi azumi ba wajibi ba ne a kansa. Haka dole ya zama aqil, mai hankali, mai hankali. Mahaukaci yin azumin watan Ramadan ba wajibi ba ne a kansa. To dangane da Sharaɗi na biyu, kafin azumi ya zama wajibi akan mutum, dole mutum ya zama baligi. To wannan kuma shine kaso na biyu na mutane dangane da azumi, wato kishiyan baligi yaro. Baligi dole ne ya azumi, yaro kuma mai hukuncin yin azuminsa? Yanzu za mu yi magana kan azumin yaro. Shin yaro ƙarami, ɗan shekara 8, ɗan shekara 10, ɗan shekara 6, yaron da bai balaga ba, wajibi ne ya azumi? Wannan mutumin, wannan yaron, wannan yarinyar ba wajibi ba ne a kansa, a kanta ya azumin watan Ramadan har sai ya balaga, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce rufi alqalamu an thalathatin, nau'in mutane guda uku an ɗage musu alƙalami, ba a rubuta musu munana da suka aikata, ba a kuma rubuta musu kyawawa da suka aikata. An ɗauke musu alƙalami musamman da ta ɓangaren munana, kyawawan kuma in iyaye suka abinan ɗin yaro ya yi ibada, to Allah subhanahu wa ta'ala zai sa ya zama suna da kaso mai tsoka. Kamar yadda wata mata ta daga yaro a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta ce ali hadha hajjun, shin wannan ɗan ƙaramin yaron akwai hajji a kansa? Walillahi ala nasi hajjul baiti, ali hadha Hajj, shin wannan in yi hajji Allah zai karɓa? Sai ya ce na'am walaki ajr, lallai eh zai iya yin hajji, ke kuma kina da ladan, ke mahaifiyarsa kina da ladan. To dai a nan abin da maluma suke cewa, yaro ƙarami yin aikin azumi, wato yin azumi ba wajibi ba ne a kansa, saboda hadisin rufi alqalam an thalathatin, anin na'imi hatta yastayqif, wa anis saghiri hatta yakbur, wa anil majnuni hatta yafiq. Cewa mutum mai barci idan yayi wani abu a cikin barcinsa, to an ɗauke masa alƙalami, ba za a rubuta masa kuskuren wannan laifin da ya aikata ba. A kaddara wani ne mai nauyin barci, yana barci da kuskure sai ya juyi akan ƙaramin yaro, sai yaron ya mutu, kaga ya kashe mutum. To shin yana da laifi a wajen Allah subhanahu wata'ala na yayi kisa? Duk ayoyi da hadisai da suka faɗi wa'idi da narkon azaba da Allah ya tanada ga wanda suka yi kisa, wannan mai barcin abin zai hau kansa? A'a, ba shi da laifi a wajen Allah, saboda bai san yayi wannan laifin ba har sai ya farka. Idan ya farka yayi abu idonsa farke, yana cikin hankalinsa, yana cikin hayyacinsa, to nan za a rubuta masa. Wa anis saghiri, ƙaramin yaron da bai kai balaga ba, hatta yahtalim, hatta yakbur, har sai ya girma ya kai yayi mafarki na balaga, na girma. Kenan ƙaramin yaro idan da ba zai bai yi azumin Ramadan ba, to Allah ba zai rubuta masa laifi ba. Saɓanin babban mutum, babban mutum mai hankali, musulmi, balagagge, mazaunin gida, wadda ba matafiyi ba, wadda kuma ba shi da wani uzuri na haila ko misali uzuri da ya hana ta yin azumi, idan bai azumi ba Allah zai rubuta masa zunubi. Yayin da yaro ƙarami kuma ba za a rubuta masa ba har sai lokacin da ya girma ya zama balagagge. To daga nan in bai yi azumi ba zai yi me? Za a rubuta masa zunubi. Wa anil majnuni hatta yafiq, haka kuma mahaukacin mutum har sai ya faɗaka, har sai ya warke, har sai ya wartsake, ya dawo cikin hayyacinsa da hankalinsa. Wannan hadisin shi ma Imamu Tirmidhi da Abu Dawud da Ibnu Majah da Imamu Ahmad da Hakim, kuma Hakim ya ce hadisi ne sahih, sun ruwaito shi. Sai dai kuma ƙaramin yaro, duk da cewa ba wajibi ba ne a kansa, ana umurtan iyaye da su umurci yaransu su rinka yin azumi tun suna yara domin su koya, su samu training, su samu tadribi. Ana so iyaye su rinka yin haka. Lakin ya amuruhu waliyuhu bisawm idza ataqahu, matuƙar dai zai iya. Don me yasa? Tamrinan lahu ala ta'ati li ya'lafaha, domin a bashi training kan biyayya wa Allah, domin ya zama jiki a gare shi. Saboda yaro in baya yin haka din har ya girma, to zai zama sakalin da wato a wannan awa 12, awa 11, awa 13, awa ba zai iya zama da yunwa ba. Don haka sai ya balagan amma ba zai iya yin azumin ba. Don haka dai an samu sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suna yin haka. Za mu yi haka iktida'an bi salafi as-salih radiyallahu anhum, saboda sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun kasance suna sa yaran su yi azumi alhali yaran suna yara, su tafi da su masallaci, su kawo musu abun wasa.
A kawo musu abin wasa. Ƙaramin yaron da yana da ɗan dada, yana da ɗan abin wasa haka, yana ta wasa, don a shagaltar da shi da wannan abin wasan nasa ya manta ma da cewa bai ci komi ba. Fa idza bakau min faqdi at-ta'ami, idan yaran suka fara kukan rashin abinci, yaro yana ta kuka yunwa yunwa, a atawhumul lu'ba, wadda ana yin ta min al-ihin as-suf wa nahwihi, sai ya zama an ɗauko masa ɗan abin wasansa wadda aka yi shi da ɗan fata ko gashi gashin dabba haka, ɗan mai laushi laushi haka, yana ta wasansa, shikenan sai a shagaltar da shi ya manta da abinci da ya fara kuka akan rashinsa. Ya talahhauna biha. Wannan kenan. To amma a yau akwai wasu daga cikin iyaye wadda su kuma suke ga tausayi ne na yaro ka hana shi azumi. Yaro yana cewa ma zai yi, a ce a'a. To lallai wannan ba tausayi ba ne. Tausayi na hakika shine ka ɗora shi akan tarbiyyar musulunci. Kathirun min al-awliya al-yawm yaghfaluna an hadha al-amr wa la ya'muruna awladahum bis-siyam. Ba sa umurtan yaran su su yi azumi. Har ma wasu suna ga suna ma hana su, yamna'u auladahum min siyam ma'a raghbatihim fi. Yaron yana kwaɗayin shi ma sai ya yi azumi tare da mutane. To shi baban ko ita mahaifiyar tana ga wai hakan ko yana ga hakan tausayi ne na uwa. To amma kuma a hakika ne wannan ba tausayi ne na gaskiya ba, domin tausayinsu shine alqiyam bi wajibi tarbiyatihim ala sha'air al-islam wa ta'alimihi al-qayyima. Faman mana'ahum min dhalika aw farrata fihi kana zaliman lahum wa li nafsihi aidan. Ya zalunce su kuma ya zalunci kansa, saboda bai ba su training inda in sun balaga azumin ya zama wajibi a kansu za su iya wannan ibadar ba. Duk da cewa ko idan da yaran za su yi azumi sai a ga yaro ya cutu a lafiyansa ko kaza, to a nan yana da kyau a hana shi din. Na'am, in samu fara'a alaihim dararan bisiya, yaro yayi ya cutu, walsa ta kama shi ko za ta kama shi ko wani makamancin wannan, ya fita daga hayyacinsa, to nan fala haraja alaihi fi man'ihim minhu hina idhin, tunda akwai cutuwa, wa daruru yuzal. To ta yaya yaro ke balaga? Dole in ana maganan yaro azumi ba wajibi ba ne a kansa har sai ya balaga. To ta yaya za mu gane ya balagan mu kuma umurce shi umarni na wajibci? Na farko, inzalul mani bil ihtilami bi ihtilamin aw ghairihi. A ce yaro yayi mani ta hanyar yayi mafarki yana cikin baccinsa, ko kuma a'a ba mafarki ba, a taƙaice dai mani ya fita daga yaro. In har yaro ya ga wannan, to ya fita daga mataki na yarinta ya shiga mataki na manya, ya zama babban mutum. Wajibi ne daga wannan lokacin har mutuwansa ya ta azumi, in dai ba wani uzuri da shari'a ta bayar cewa in wani uzurin ya zo mutum zai iya shan ruwa a cikin Ramadana ba. Me dalili? Wa idza balagha al-atfalu minkum al-huluma falyasta'dhinu kama sta'dhana alladhina min qablihim. Idan yara suka kai mafarki, suka kai mataki na balaga, da kuma faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ghuslul jumu'ati wajibun ala kulli muhtalim. Don haka al-ihtilam, inzalul mani bi ihtilamin aw ghairihi, wannan alama ce daga cikin alamomi da suke nuna yaro ya balaga. Alama ta biyu, ko da bai yi mafarkin ba, mani bai fito tare da shi ba, amma a samu nabatu sha'ril ana, shine a samu gashin gaba. Menene gashin gaba? Huwa sha'rul khashin yanbutu hawla al-qubul. Wato gashi ne mai suka haka, gashi ne ba mai laushi ba da ke fitowa a daura da gaban mutum, namiji ne ko mace. Jikin mafitsaran mutum, namiji ne ko mace, daura da shi gashin da ya fito a wannan wajen shi ake kiransa sha'rul ana. Idan mutum ya ga wannan gashin, yarinya ta ga wannan gashin ya fito mata, ko yaro ya ga wannan gashin ya fito masa, ya sani cewa daga wannan lokacin shi baligi ne, kuma dole a kansa yayi me? Yayi azumi, yayi kuma duk ibadan da Allah ya nemi bayi su yi. Wannan kuma saboda faɗin ɗaya daga cikin sahabbai yana ce uridna, dan Banu Quraiza ne, kabilan Banu Quraiza, uridna ala nabi sallallahu alaihi wasallam yawma Quraizata faman kana muhtaliman, duk wanda ya taba yin mafarki a baya, aw ambata anatuhu, ko kuma gabansa ya fitar da gashi, to wannan mutumin qutil, sai a kashe shi daga cikin Yahudawan Banu Quraiza da suka yaƙi Annabi sallallahu alaihi wasallam a yaƙin Banu Quraiza. Sai a duba duk wanda ya bayyana cewa ya taɓa mafarki ko kuma aka ga gashi a gabansa, to wannan hukuncinsa kisa. Wa malla, wadda kuma babu gashi a gabansa kuma ya ce bai taɓa mafarki ba, sai a ƙyale shi. Kenan wadda gashi ya fito masa a gabansa wannan baligi ne, wadda kuma bai fito ba ba baligi ba ne. Sai kuma alama ta uku shine yaro ya kai shekara 15.
Matukar yaro ya kai shekara 15, namiji ne ko mace, to wannan kam ya zama baligi, ko da ba gashi a gabansa, ko da bai taɓa mafarki ba. Wannan kuma dalili a kansa shine hadisin Ibn Umar, yake cewa a lokacin yaƙin Uhud, shekaransa 14, ya ce zai je yaƙin, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana shi. Bayan wannan yaƙin sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa izini cewa ya fita yaƙin da ke gaba da shi, Khandaq kenan. Yana cewa uridtu ala nabi sallallahu alaihi wasallam yawm Uhud wa ana Ibnu 14 sana falam yujizni. A ɗaya riwayan kuma yana cewa wa uridtu alaihi yawm al-khandaq wa ana Ibnu 15 sana fa ajazani, cewa na kai na fita cikin mayaka dan shekara 15. A taƙaice duk yaron da ya kai shekara 15 to dole ne iyayensa ku sashi azumi, dole yaro ka kama azumi. Sa'an nan sai kuma wata alama wadda ta mata ce, maza ban da su, shine yarinya in ta ga ta fara haida, shi ma wannan alama ne na cewa ta balaga, kuma dole ta yi azumi, ta yi sallah da dukkan abubuwan da Allah wajabta mata. Saboda kurewar lokaci jama'a, a nan za mu tsaya. In mun zo insha Allah za mu ɗauki mutum na uku wadda za mu yi bayanin hukuncin azumi a kansa, shin wajibi ne a kansa ko ba wajibi ba, wadda kuma shine mahaukaci. Mun yi bayanin mutum musulmi mai hankali, baligi, wadda ba shi da wasu uzurori, mai lafiya, mazaunin gida ba matafiyi ba. Sa'an nan mun yi bayanin yaro da hukuncin azumi a kansa cewa ba wajibi ba ne, sai kuma mahaukaci. In darasin mu ya zo na gaba insha Allah za mu yi wannan. Wallahu alam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ha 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 ha.